Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani magidanci a jihar Kwara ya saka gidansa a kasuwa domin biyan kuɗin fansar 'ya'yansa da aka sace. Mun samu wannan rahoto daga Fatima Nuruddin Dutsen-ma. Wani mutum mai suna Lukman Aliyu, mazaunin unguwar Asayori da ke yankin Alabado a jihar Kwara, ya fara sayar da kayansa domin tara naira miliyan 8 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'ya'yansa biyu, Abdulkadir Lukman da kuma Muhiddin Lukman, suka nema. Bisani rashin haɗuwar ne ya saka gidansa a kasuwa. Da farko dai masu garkuwa da mutanen sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 20, amma daga baya bayan tattaunawa da suka yi sai suka ce Lukman ya kawo musu naira miliyan 8 ko kuma ya rasa 'ya'yan nasa guda biyu. Alfijir Hausa ta tattaro cewa Lukman ya sayar da motarsa akan kuɗi naira miliyan 1,500,000, sannan kuma ya nuna sha'awar ta sayar da gidansa domin karɓar kuɗin fansar da masu garkuwa da mutane suka nema. Lukman ya sayar da motarsa akan kuɗi naira miliyan 1,500,000 kuma ya samu ƙarin naira 500,000 daga wajensa, wato wajen 'yan uwa da abokan arzika, domin ya zama naira miliyan 2. Yanzu tunda masu garkuwa da mutane suka dage akan naira miliyan 8 ko kuma su kashe masa 'ya'yansa guda biyu, ba shi da wani zaɓi illa ya yanke shawarar ya sayar da gidansa da yake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina zaki da mu ne? Wato dai talaka dai a ƙasar nan Najeriya yana cikin wani irin tsaka mai wuya, wanda talaka da ka iya ka kaso ka koma ga Allah kaɗai shine zai baka kariya ya kuma baka mafita a cikin ƙuncin da kake ciki. Duka daga shugabanni, duka daga wasu ɓata gari da suka yarda suka zama 'yan ta'adda a cikin al'umma. Wato dai duka yau duka gobe, wato dai kuma a dake ka hana ka kuka. Domin dai talaka duk wani abu da ya jibanci al'amari na gwamnati ba abin da gwamnati talaka zai ce yana jin daɗinsa. Domin dai talakan Najeriya yana cikin ƙunci da tashin hankali na kayan masarufin rayuwa da suka yi tsada, sannan kuɗi da ya zama bai da daraja, sannan kuma ga rashin tsaro, ga matsaloli a Najeriya bila adadin, wanda al'amarin ya wuce lissafin mai lissafi. Wannan ya sa da yawa ake ta kira wato a koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin shi kaɗai ne zai iya kawo a ƙasar nan Najeriya mafita. To ana cikin haka kuma daga cikin mu talakawan waɗanda ba daɗin komai muke ji ba game da mulkin ƙasar da ma duk wani al'amura da suke kewayawa. Sai aka samu wasu ɓata gari suka ɗebi makamai suna ta ɗiban al'umma suna kaiwa jeji, wato suna huce hushinsu ko kuma haushinsu na gwamnati akan talakawa, na cewa ala tilas sai an ba su kuɗin fansa kafin su saki mutum. Talaka yana fama da abin da zai ci, amma kuma ku zo ku sa shi ɗan kadarorin da ya tara da kwabo da sisi ya kuma ɗebi shekaru yana wannan taro, ku sa shi ya saida domin dai kawai ku biya naku buƙatar na shan ƙwayoyi da neman mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa wannan duniyar akwai tashin hankali a ciki, kuma tabbas akwai hisabi. Wannan al'amari sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kama na ɗauki ya kuma ruguza dukkan waɗanda suke so su ruguza al'umma su kuma ruguza ƙasa. Ya Allah, kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai. Haƙiƙa wannan abin a tausayawa Alhaji Lukman ne, wanda aka ɗauke masa 'ya'yansa guda biyu, Abdulkadir da kuma Muhiddin. Haƙiƙa abin tausayi ne wannan, mutum yana fama da kansa, amma yanzu an tilasta shi sai da motar da yake ɗan shiga yake neman abin da zai ci. Kazalika kuɗin ba zai haɗu ba, duba da cewa dangi talakawa ne. Da kyar da siɓin goshi aka haɗa kuɗi naira 500,000 daga dangin. Bayan kuma ya sai da motarsa miliyan 1,500,000 shine aka haɗa miliyan 2. Yanzu ana neman naira miliyan 6 wanda ya tilasta shi sai ya sai da gidansa. Al'umma ku sa shi addu'a, mu ma muna sa shi Allah ya bashi mafita.